Ni ne Alhaji Usmanu ɗan Malam Nuhu Sharubutu, limamin limamai na ƙasan Ghana. Amma ni asali na Babarbare ne. Kakannina sun fito Kukawa. Wurin mahaifiyana kuma, ni kuma Bakatsine ne. Mu ke da Rafin Daɗi
Rafin Daɗi a Katsina.
A Katsina. Allah ya ba ni shugabanci na ƙasan Ghana. Kuma na tashi tsakanin mahaifana guda biyu, Malam Sharubutu da kuma mahaifiyana Aisha ta Sidi Abbas. Ita mahaifinta Abbas ne, Katsina. Ni kuma mahaifina asalinsa Kukawa. Tsakaninsu na tasa na yi karatu a wurin mahaifina da mahaifiyana. Bayan wannan kuma Allah ya azurta ni kuma na yi karatu wurin wasu maluma da yawa. Ba zan iya lissafa da su ba. Ƙarshen dai karatuna wurin Malam Abubakar Fulani, mutumin Yola. Bayan na yi karatu wurin maluma da yawa, ƙarshen dai karatuna wurin Malam Abubakar Fulani mutumin Yola. Allah ya ji kansa.
A nan Ghana kenan aka yi karatun ko a can?
Maluma na A nan, a nan. Shi ya zo nan ne, duk nan na yi karatu, ban je ko ina ba. Su malluman nawa Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Na yi kuma yi karatu kuma shi wurin Malam Audu Ɗan Tano. Na yi karatu wurin Malam Barau. Malluma na dai na da yawa. Allah ya musu rahama. Duka bakinmu ɗaya, duka harshenmu ɗaya. Limamai na da yawa, amma shi aka ce ni ne shugaban limamai. To wannan kuma, wannan Ghana aka samu irin haka nan. A ce shugaban limamai. Wannan kuma Allah ne ya yi wannan. Amma akwai manyana da yawa limamai. Shi aka ce ni ne shugaban limamai. Wannan Allah ya yi wannan. Muna gode ma Allah kan haka nan.
Menene sirrin zaman lafiya tsakanin musulmi da masu addinin Kirista a nan Ghana? Idan aka kwatanta da ragowar ƙasashen West Africa, Ghana akwai zaman lafiya tsakanin musulmi da
Muna zaman lafiya domin muna zama kujera ɗaya. Muna haraka ɗaya. Ba tashin hankali, ba komai.
Menene sirrin na zaman lafiyan da aka samu?
Zaman lafiyan da aka samu. Muna wani abu, muna gayyatar su suna zuwa. Su ma in suna wani abu sun gayyace mu, mu ba su mutum ya tafi ya halarci taron su. Kuma na shawara kuma na ƙasa muna zama wannan, muna zama mu duka. Da musulmai da wanda yake Kiristan duka ana zama kan sha'anin tafiyar da sha'anin ƙasa. Ba tashin hankali.
To kwanan nan aka ɗan yi cece-kuce ka ba da tallafi wajen gina wani coci. Me ya ja hankalinka har ka ba da wannan tallafi?
Eh?
Me ya ja hankalinka ka ba da tallafi domin a gina a coci?
Shi gina suna taimakon mu wurare da yawa, kamar maulidi, wani abu da yawa duka suna taimakon mu. Su ma su nemi taimako a taimake su. Mu muka taimake su, sha'aninsu. Domin yawanci taimako da suke kawo mana nan, maulidi, wani abu duka, shinkafa, wani abu suna taimakon mu. Su ma suka gwada su ma suna gina, mu ma mu taimake su. Kuma abin da zauna lafiya, mu samu zama lafiya. Kar su mai da mu maƙiyansu ne.
Ka gina makarantu da dama.
Kuma gashi shekaru ya ja. A rayuwa menene babban burin ka? Shin an cika wannan buri?
Ni buri na dai ce na bar duniya dai, na bar asar gurabu masu kyau. Da ya zama Allah ce na naktubu ma qaddamu wa asarahum. Allah ce za mu rubuta abin da kowa ya yi da gurabu abin da suka bari. To cikin gurabun da muke gina makarantayya da masallatayya. Ina da makaranta ya kai kamar bakwai. Kuma ina cikin ginawa. Na gina masallaci, ina yin masallatayya duka ina cikin.
Masallacin ana da kamar guda nawa?
Masallaci dai ina da kamar guda, yanzu ina gina babban masallaci shine kamar na uku. Babban masallaci. Na sa kuma ina gina tafi inda za a yi tafizin Kur'ani. Kwanan nan zan buɗe shi.
To menene saƙonka ga al'ummar musulmi? Ba 'yan ƙasan Ghana kaɗai ba.
Al'ummar Saƙona ga musulmi a zauna lafiya. Ba abin da ya fi zama lafiya. Su gane mu duka mun fito daga wuri ɗaya.